Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ba za ku wadatar da mutane ba, ba za ku iya gamsar da mutane da dukiyoyinku ba, sai dai abin da za ku yi, walakin yasa'uhum minkum bastul wajhi wa husnul khuluq. Abin da za ku iya yi musu, ku wadace su da shi, shine sakin fuska, shimfiɗar fuska, wa husnul khuluq, da kuma kyawawan halaye, kyawun ɗabi'u. Wani hadisi al-Imamul Bazzar ya fitar da shi, kuma al-Imamul Albani ya hassana hadisin. Ma'ana, dukiyoyin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore muku, duk yawan dukiyar, duk yalwar dukiyar da Allah ya hore maka, duk yalwar dukiyar da Allah ya baki yake ‘yar uwata, ba za ku iya gamsar da mutane wajen bayarwa ba, a ba wani, a taimakawa wani, a tallafawa wani, a yalwatawa wani. Ba za ku iya gamewa ba, ba za ku iya gamsar da mutane ba. Duk dukiyar da Allah ya baka, in kai ne mai dukiyar duniya, wallahi ba za ka iya gamsar da mutane ba, saboda kai ba Allah ba ne, kai ba mahalicci ba ne, kai ba mai azurtawa ba ne. Tana iya yiwa idan ka baiwa wani sai ya ga cewa ya yi kaɗan, wani idan ka bashi sai ya ga cewa ai ka raina shi, wani idan ka yalwata mishi ma ranar da babu kaɗan rage sai ya ga cewa baka kyautata mishi ba. Saboda haka ba za ku iya wadatar da mutane da dukiyoyinku ba, sai dai abin da ya dace ko abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗakar a wannan hadisi, ya ce walakin yasa'ukum ko yasa'uhum minkum bastul waji. Za ku iya wadatar da su, ku gamsar da su da shimfiɗar fuska da kuma kyawun halaye. Kun gani kenan, kyawun halayen nan da kyawawan ɗabi'u da sakin fuska da shimfiɗar fuska abu ne mai sauƙi. Za ka iya, zan iya, ke ma ‘yar uwata za ki iya, ita ma za ta iya, kowa zai iya. Wannan abu ne mai sauƙi, amma fa ga mutumin da Allah ya datar da shi kuma ya sauƙaƙe mishi. Saboda haka mai amfani da wannan damar wajen wato sakin fuska wa al'umma da kuma mu'amalantarsu da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u. Wannan zai sake ƙara mana danƙon zumunci, zai sake ƙara mana fahimtar juna da kuma ƙaunar juna, mu yaɗa wato ƙauna a tsakankaninmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon kwatantawa, ya datar da mu, sai kuma mun sake haɗuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.